A sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon yadda wasu shahararrun shugabannin 'yan bindiga dai suka yi murabus tare kuma da ajiye makamansu da kuma miƙa wuya, kamar yadda za mu sako muku a cikin wannan bidiyo, inda dai za ku ji yadda 'yan bindigan aka yi zaman sulhun tsakanin 'yan bindigan da kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda aka tattauna tare kuma da alƙawuran da 'yan bindigan da suka yi. Duk a cikin wannan bidiyo za dai mu sako muku cikakkun bidiyon. Sannan kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan wannan batun sulhun da aka yi da wa'innan kasurguman 'yan bindigan a yankin jihar ta Katsina da aka tattauna da sojoji akan zaman sulhu. Shin kuna goyon bayan zaman sulhu? Shin kuma kuna buƙatar ku ga an yi sulhu da 'yan bindiga musamman ma a yankuna, ko kuma a kuna ganin gwara kawai a kawo ƙarshen 'yan bindiga hakan shine zai fi? Amma ma sauraro, kafin dai muka yi ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Mu abin da muke so a yi abin nan da zuciya ɗaya. Mu za mu tabbatar in kamar su Abu Raɗa suna nan, in suka kira oga wani lokacin ko kuma suka kira ni in akwai wani matsala, ko yaran nan aka kama Fulani sun kama musu a Rahuta, an kama musu dabbobinsu, na je nan na karɓo musu dabbobinsu, na yi musu magana garin.
In ka je nan gawakin mutane a nan wajen hakimin nan na wajen magina kasa na yamma.
Yammacin masarar ƙasa.
Eh, gawaki na nan dama in ka ilga mutum sai kila sai ka ilga 100. Ila da ni ko da sun lalace yanzu a kin ka je ko da sun lalace sai ka daga nan yammacin Karauki har zuwa gefe titi nan dama duk gawaki duk an yanki da mai gaskiya da mara gaskiya da an gani kawai sai a yi fa.
Yanzu haka in ka je sai ka ga wani.
Yawwa, eh, ka gane amfanin zaman nan kenan.
To kaga eh.
Sai sa a yi duk amfanin zaman nan dai amfanin shi, saboda kaga yanzu in ba zauna haka ba, ta yaya za a san cewa, saboda shi yanzu an barka, shi kaga Bahaushe a gefe, shi ya ga Fulani a gefe, ya gudu, to shi abin zai kare.
Da sanin gwamnati ko tsakanin mu ne mu makiyaya da kuma shugabanni.
Kowa da
Da sanin gwamnati. Yawwa, da sanin gwamnati. To muna roƙo don Allah don Annabi duk inda mutane mu suke yawo, ko makiyaya ko ƙwaye ko masu zuwa kasuwa. Don Allah don Annabi a daina kuma a daina ganin mutum kawai tun an ce ai zama lahiya. Kaga akwai mutane mu wanda ba su da tunanin mutum ya tsaya.
Ba haka ake kallo mutanen da An ja baya.
Ya saurari abin da ake ya ce an zanna lahiya abin da ake
Ainihin nan na yi. Don Allah dama.
yanke sai Saboda kowa da irin hankali. Yanzu wani da an wacewa wani ma duka za a yi ko wani ko ya ta ɗan wani.
Girma gwamna da yake magana, abin da yake faɗa shi, duk wanda ya nemi a zaman lafiya, duk wanda ya nemi zaman lafiya ko ba shi abu zai zauna da kai kuma duk abin da kake so, duk ci gaban da kake so na rayuwa, asibiti ne, makaranta ne, duk abin da ake so ce ko ba abu take. Sannan mu muna ci kuma muna tabbatar da cewa a matsayin mu ba mu da ɓangare, a ɓangaren gwamnati muke, mu tsakiya muke. Yadda kasan yan jarida suna mitin suna tsakiya ba ruwansu, kuma a tsakiya muke. Muna fatan a zo a yi adalci ne ma kowa, kowa ya adalci, kowa ya mishi bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani, duka ɗaya ne.
Kamar dai yadda kuka kalla da kuma yadda kuka ji kenan daga bakin wasu shahararrun 'yan bindigar da suka daɗe suna addabar Batsari, Safana da Jibiya a jihar Katsina. Kamar yadda muka sako muku bidiyon, kun dai ga yadda suka miƙa wuya tare da ajiye makamansu. 'Yan bindigan sun miƙa wuya ne bayan da sojojin Najeriya suka addabe su da kai har-hare ba ƙaƙƙautawa. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama shi ma dai ya yi ƙarin wasu bayanai a shafinsa na Twitter. Daga cikin 'yan bindigan da suka miƙa wuya akwai Abu Raɗa da kuma Umar Black da Abdullahi Lankai da kuma Jijjige da Dabar Musa Ɗan Gandu, waɗanda ke aiki a yankin Jibiya. Duk dai sun miƙa wuya tare kuma da alƙawarin cewa tabbas ba za su ƙara gudanar da ta'addanci. Kamar dai yadda muka sako muku bidiyon shahararrun 'yan bindigan da suka miƙa wuya, waɗanda dai suka jima suna addabar yankunan jihar Katsina, sun dai miƙa wuya ne tare da yin alƙawarin cewa tabbas ba za su taɓa gudanar da wannan aika-aika ba, musamman ma dai a yankin Batsari, Safana da kuma Jibiya daidai da suke a yankin jihar ta Katsina. Daga cikin 'yan bindigan da suka miƙa wuya akwai Abu Raɗa da kuma Umar Black tare da Abdullahi Lankai Da Jijjige da kuma Dabar Musa Ɗan Gandu waɗanda ke aiki a yankin Jibiya. Majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa ci gaba da kai farmaki da sojoji ke a yankin ne tilasta wa 'yan bindigan neman zaman lafiya da ajiye makamansu da kansu. Tubabbun 'yan bindigan sun roƙi gwamnati da ta tallafa musu da hanyoyin dogaro da kai, ma'ana dai a ba su jari da kuma abubuwan da ya dace, inda suka buƙaci a gina musu kasuwanni da kuma asibitoci da samar da ruwan sha mai tsafta don su samu damar dawowa cikin al'umma, kuma kazalika don su samu damar gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Miƙa wuya ya samu goyon bayan ƙungiyar NCSOC wato NSOC ƙarƙashin jagorancin Kwamar Hamis S. Batsari, wacce ke wakiltar al'ummomin da abin ya shafa a tattaunawar zaman lafiyar. 'Yan bindigan sun miƙa makamansu ga jami'an tsaro tare da sakin wasu mutanen da suka yi garkuwa da su, sun kuma sha alwashin barin ayyukan ta'addanci gaba ɗaya tare da rungumar zaman lafiya, kamar yadda suka bayyana. Sai dai wani babban jami'in soja ya bayyana cewa duk da miƙa wuyan da ƙerin suka yi, hakan ba zai hana a ci gaba da kai hare-hare a ga sauran 'yan bindiga waɗanda ba su tuba ba. Ya ce sojoji za su ci gaba da kai hare-hare sai an tabbatar da cikakken zaman lafiya a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da kuma sauran yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma duk da 'yan bindigan sun bayyana akan cewa tabbas sun yi murabus kuma sun tuba a yankin jihar Katsina, an ƙara samun wani mummunar aika-aika inda 'yan bindigan suka kashe wasu 'yan kasuwanni akalla sama da mutum 12, inda 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka hallaka wasu 'yan kasuwa mutum 12 a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun hallaka 'yan kasuwa masu sana'ar tumatir a kasuwar Ɗan Magaji da ke Zaria a jihar Kaduna bayan sun kai musu hari. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigan sun kuma sace mutum huɗu daga cikinsu a yayin harin da suka kai musu a hari a jihar ta Katsina. 'Yan kasuwar dai sun tafi jihohin Katsina da Zamfara ne domin siyan tumatir lokacin da lamarin ya ritsa da su. 'Yan bindigar dai sun yi musu kwanton ɓauna a hanyar su ta dawowa a kusa da garin Tafoki da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar ta Katsina. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigan sun harbi tayoyin motar da ke ɗauke da 'yan kasuwan ne lokacin da take tsakiya da tafiya, wanda hakan ya sanya ta faɗi cikin rami. Wani mazaunin garin Tafoki ya bayyana cewa lamarin ya auku ne kusan kwanaki 4 da suka wuce. Ya ce lamarin ya faru kusan kwana 4 zuwa 5 da suka wuce. Da farko an gano gawarwaki biyar a daren ranar da abin ya faru, amma washe gari an tono gawarwakin bakwai da suka makale a ƙarƙashin kayayyakinsu. Ashe dai mutane da aka kashe suna da yawa. 'Yan bindigan sun kuma sace 'yan kasuwa biyar, amma daga baya ɗaya daga cikinsu ya samu nasarar tserewa daga hannun 'yan bindigan. A wani hari na daban, an ji cewa 'yan bindiga sun buɗe wuta kan wasu 'yan kasuwa da ke tafiya a hanyar Ɗandume. 'Yan bindiga a yayin harin sun hallaka wani shahararren ɗan kasuwa a ranar Litinin 10 ga watan Fabrairun shekara ta 2025. Mazauna yankin sun nuna damuwa kan yadda hare-hare ke karuwa a yankin Funtuwa da kewayenta. Sun danganta karuwar samun hare-haren na 'yan bindiga da sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a jihar Kaduna, inda da suke ganin cewa tabbas da ce 'yan bindigan yankin jihar Kaduna su ma gaba ɗayansu da ce za su amince su ma su miƙar da makamansu, to fa tabbas ba ƙaramin zaman lafiya za a samu ba. Don fa tabbas wannan sulhu da aka yi da 'yan bindiga da suka ajiye makamansu waɗanda suka jima suna addabar yankin Safana da yankin Basari, wanda aka yi zaman sulhun ajiya, hakan ba ƙaramin farantawa ran al'ummar wannan yankunan yayi ba. Yanzu ana sa ran cewa Allah sa su ma dai sauran 'yan bindigogin su ma dai su yi kokoi da sauransu, su ma a samu su ajiye makamansu su miƙa wuya domin wannan ta'addanci ta kawo ƙarshe. Haka kuma zalika dai a can yankin jihar Yobe, inda rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta yi rashin biyu daga cikin jami'anta bayan da wasu 'yan bindiga suka hallaka su har zuwa barzahu. Wasu miyagun 'yan bindiga da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun hallaka jami'in 'yan sanda biyu a jihar Yobe. 'Yan bindigan sun hallaka 'yan sandan ne waɗanda ke aiki a ofishin 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe. Talitoros ta ce da farko ya abin ta ce harin farko ya faru ne a ƙarshen watan Janairun shekara ta 2025, inda wata ƙungiyar 'yan fashi ta kashe DSP Ali Pindar wanda ke aiki a ofishin 'yan sanda na Kolere. Majiyoyi sun bayyana cewa DSP Ali Pindar ya kama wani shugaba a cikin 'yan fashi a yankin, sannan ya mika shi zuwa ofishin 'yan sanda na Damagun da ke ƙaramar hukumar Fune. Daga nan aka gurfanar da shi a gaban kotu, inda daga baya aka bayar da belinsa. Bayan dawowarsa, mutumin da ake zargin ya tattara wasu 'yan fashi suka kai hari kan DSP Ali Pindar, inda suka kashe shi, yayin da wani sifeta ya ji rauni a harin. Wata majiya ta ce lamarin na biyu ya auku ne a ranar Lahadi 9 ga watan Fabrairu, bayan DSP Jantugu Philipus, wanda ke kula da ofishin 'yan sanda na Kolere, ya je kama wani mutum da ake zargi da aikata laifi. Sai dai wanda ake zargin tare da taimakon abokansa 'yan fashi sun farmaki jami'in 'yan sandan tare da kashe shi har zuwa barzahu. Majiyoyi sun bayyana cewa kafin DSP Jantuku Philipus ya mutu, ya samu nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan fashin. Duk da haka, sauran 'yan fashin sun yi masa taron dangi da suka hallaka shi bayan samun raunuka iri-iri. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, SP Dunkus Abdulkarim, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika ga manema labarai. Ya ce jami'ai biyu sun gamu da ajalinsu ne a ƙoƙarin kama waɗanda ake zargi bayan sun musu taron dangi. A baya-bayan nan yankin Fune ya fuskanci harare 'yan fashi da makami da kuma sace mutane don neman kuɗin fansa, wanda hakan da yake ƙara sa tsoro a cikin al'umma, duk da jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu.